Kuma mun fahimci cewa akwai waɗanda suke sponsoring ɗinsu a cikin gari, wanda mai gida da kansa ya samu mu je mu nemo su. A maganan da nake maka yanzu, wasu sun gudu under pretext of NGO. Sai yaran nan a kira su, in suka zo, duk in suka yi initiating sabo, akwai reward. Kaga na ɗaya kenan. Na biyu, eh, akwai biya. Na biyu, suna ba su lubricant, mai da za su shafa a yi amfani da su. Na uku, suna ba su tablet. Deputy Commander Suleiman Baba, in charge of intelligence and investigation. To, alhamdulillah, an zo. Akwai wasu bayanai ne waɗanda nake ganin masu magana ba su fahimci yadda abin yake ba sosai. Shi mai gida ya san abin tun farko har zuwa wurin da muke, kuma ya san abubuwan da suke faruwa. Yaran nan tun farko su 76 muka kama. To, da aka zo aka tace, aka tace, sai muka samu 21. Wasu sun zo za su ɗauki belin nasu, muka fahimci su ma suna ciki, don su a haɗe suke ma, suna gida ɗaya. To, daga cikin yaran nan gaba ɗaya 'yan cikin garin nan, kamar kuma yadda wannan ya faɗa, a ɓangaren addini ɗaya suke. Kuma kamar yadda wasu suke cewa sun kai shekara 25, ba su kai ba. Wasu in za a samu ma ba zai wuce mutum ɗaya ba, 18, 17, 16, akwai wasu ma 14, wanda mai gida ya ce mu sake su, mun danƙa su a hannun iyayensu. Waɗanda suka je wajen za su ga al'amarin. Su ne wanda muka samu wani babban malami, yana jin Sheikh Shalak, ya zo ya ɗauki alkawari akan cewa a kai su makaranta, shi zai ba su karatu free of charge, wanda sai da muka sa iyaye suka yi rubutu, duk lokacin da ake bukatansu za a kawo su a tafi makarantarsa. Ina ji aka ce ba nisa a nan. To, waɗannan da suke hannunmu yau kwana 13, su 23. Na farko abin da muka yi, mun kira GOMSACA, sun zo sun tantance lafiyansu, kuma ina jin suna nan, sun fahimci akwai waɗanda suke da ƙwayan cutar.
Da uku.
Eh, yanzu suke hannu. So a da uku. So an samu waɗanda suke da symptoms ɗin. To, duk da haka mai gida ya ce mu sake ɗaukan su mu kai su specialist hospital. Mun sake ɗaukan su, muka je muka biya kuɗaɗe.
The hearing of human rights themselves And NACA as well as GOMSACA.
Kana ji? To, kowane mutum ɗaya sai da aka buɗe masa folder, kuma su ma sun sake enrolling ɗinsu HIV, kuma mun samu the same result na GOMSACA wanda ya danganci HIV. Kuma sun ba mu shawara bayan wata 3 a mai da su gaba ɗaya, don akwai waɗanda suke window period, har an ce kusan mutum uku suna window period don ya bayyana ya sake ɓace. To, kuma an samu wanda suke ɗauke da hepatitis B a ciki. Result ɗin duka ina jin yana gurin. To, akwai kuma an musu physical anal examination, wanda kuma shi kan shi medical director ɗin sai da ya ba mu shawara a sake mai da su gaba ɗaya, don akwai wasu cututtuka da suke bayyana a gurin mata, za a iya samun su da shi. To, wannan shi yasa muka buɗe kowa individually folder muka zo da shi. To, bincike, mun yi bincike iya bincike, kuma mun fahimci cewa akwai waɗanda suke sponsoring ɗinsu a cikin gari nan, wanda mai gida da kansa ya samu mu je mu nemo su. A maganan da nake maka yanzu, wasu sun gudu under pretext of NGO. Sai yaran nan a kira su, in suka zo, duk in suka yi initiating sabo, akwai reward. Kaga na ɗaya kenan. Na biyu, eh, akwai biya. Na biyu, suna ba su lubricant, mai da za su shafa a yi amfani da su. Na uku, suna ba su tablet. Na huɗu, wanda bai san abin ba, in ya je za su nuna masa yadda zai sani, su koya masa. The worst aspect, suna sa su su sha mani. Sun faɗa a nan, a nan ɗakin suka faɗa. To, a dalilin wannan ya sa medical director ya ce dole sai an mai da su. So this is to tell you extent da abun nan ya yi damage, kuma under the disguise of NGO. To, kuma yanzu tun da muka ajiye suna, akwai waɗanda suke zuwa daga Abuja, daga manyan garuruwa a nan su ɗauki belin ɗinsu, kuma za su iya ɗauka. Don yanzu mu da kanmu, abin da ya sa facility ɗinmu is overstretched. Gashi nan yanzu mu da kanmu muna bin mai gida kusan 10,000 ne, babu 500,000. Gashi nan su suka cinye yaran nan. A maganan da nake maka yanzu, ga feeding ɗinsu, ba kowa bane ake feeding. To, ga lafiyansu, kula da lafiyansu.
Kuma mai gida ya ƙi mu ajiye su a abun nan, a cell, don yawansu. Don akwai lokacin da muka ajiye su ɗaya sai da ya sume wallahi. Yanzu a conference hall ɗin nan muke sharewa su zo su kwana a waje.